Ingantaccen hanya da za ka ɓata sihiri, ka warware ƙulli, kuma ka samu kariya daga duk wani sihirin da za a maka. Sannan wannan hanyar idan ka yi amfani da ita ga duk wanda aljani ya shafa ko aljani ya buge, da izinin Allah zai samu lafiya. Auzubillahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala khair halqihi sayyidina wa nabiyyina Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muke kawo muku abubuwa da suka shafi lafiyanku, abubuwa masu fa'idantarwa da hanyoyi da ake ɓata sihiri a lalata shi. Yau ma cikin wannan shirin za mu kawo muku hanyar ɓata sihiri kowace iri. Sihirin nan na rabuwa ne, ma'ana wanda ake amfani shi a raba miji da mata ko a raba masoya, ko a'a sihiri ne na rashin lahiya wanda ake kira sihirin marad, wanda za a riƙe gaban mutum ko a hana shi ya tashi, ko kullum ya riƙa fama da rashin lafiya ya kasa gane kansa, ko sihirin da ake yi a ɓata ma mutum ɓangaren sana'arsa ya zama baya samun ci gaba, ko sihirin da ake yi a haukatar da mutum, ko sihiri da ake yi a kori mutum daga aiki, ko sihiri da ake yi a jefa ma mutum baƙin jini ya zama kowa baya son sa. Duk wani dai nau'in sihiri da muka sani, sihirin soyayya ne da nau'o'insu. Idan ka yi amfani da wannan haɗi da za mu yi bayani yanzu, da izinin Allah sihirin zai lallace, za ka samu lafiya. Idan baka da lafiya ne za ka samu lafiya. Idan an maki sihiri ne aka hana ki samun mijin aure ko aka hana ki yin aure, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala sihirin zai lallace kuma za a samu lafiya. Abin da za a nema wajen raba wannan sihiri ɗin abu ɗaya ne katal, wato abu ɗaya ne kawai za a nema. Menene za a nema? Za a nemi kwalban man zaitun, ma'ana za a nemi zaitun kwalba ɗaya, babban kwalba guda ɗaya. Idan an samu zaitun babban kwalba ɗaya, sai a tofa wa'annan ayoyi da za mu ambata na Alƙur'ani mai girma. Da farko za a karanta suratul Hijr. Wannan suratul Hijr ɗin za a karanta tun daga farkon aya zuwa aya na 50. Zuwa aya na 50, tun daga farkon suratul Hijr zuwa aya na 50. Ƙafa ɗaya za a karanta. Bayan nan sai a karanta suratul Buruj, wasa ma'i zatul Buruj, ƙafa ɗaya. Sai a karanta suratul Dukhan, shi ma ƙafa ɗaya. Sai a karanta ayatul Kursiyu ƙafa 7. Ayatul Kursiyu kowa ya santa. Sai a karanta suratul Fatiha ƙafa 7. Sai a karanta suratul Falaki ƙafa 3, suratul Nasi ƙafa 3, duk a cikin wannan man zaitun ɗin. Bayan an karanta wayannan surori na Alƙur'ani da muka ambata, sai a karanta wannan addu'a wanda za mu ajiye muku rubutun wannan addu'an a jikin wannan bidiyon. Addu'an ita ce: ita jabtu binur wajen lahi daimul kamil, wa tahassantu bi hisnillahi qawiyil shamil, wa ramaitu man baga alayya bi sahmillahi wa sayfihi qatil. Allahumma ya galiban ala amrihi, wa ya qa'iman fawqa halqihi, wa ya ha'ilan bainal mar'i wa qalbihi, kul baini wa baina shaytani wa nazgihi, wa baina ma la taqata li bihi min khalqika ajma'in. To wannan addu'a din ita za a tofa ƙafa 3 a cikin man zaitun. Wannan man zaitun ana son a riƙa shafa duk jiki, musamman ma sihirin rashin lafiya da sauran nau'o'in duk jiki da wannan man zaitun din da daddare idan za a kwanta bacci. Haka kuma da safe in za a fita za a shafe jiki da wannan man zaitun din. Aƙalla ba aksara ba, aƙalla kar ka kasa kwana 7 kana amfani da wannan man zaitun ɗin. Ko da ya ƙare sai ka yi gaggawa ka sake haɗawa. Aƙalla dai komin Ƙarancin abin da za ka iya yi, to kai kwana 7. Amma idan za ka yi fiye da kwana 7, to ya fi. Insha Allah, in dai kai wannan aikin da muka ambata yanzu, da izinin Allah subhanahu wata'ala, kowace irin sihiri aka maka zai lallace kuma za a samu lafiya. Saboda haka ‘yan uwa, ku jarabta wannan aiki. In dai sihiri ne, ba wani abu ba. Sihirin raba aure ne, sihirin hana mace aure ne, sihirin hana namiji ya sadu da matansa ne, sihirin rashin lafiya ne, shafan aljanu ne, ƙulli ne, hana mace zama gidan aure ne. Ku jarabta wannan haɗi cikin sauƙi, yana da sauƙi. Idan baka iya wayannan surorin ba, a samu malamai waɗanda suka iya su maka, da izinin Allah za a warke. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ga waɗanda suke farko na ziyartar wannan channel, idan kuna son ku riƙa samun shirye-shiryenmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, domin hakan yana nuna kuna son shirinmu, kuna son kuma mu ci gaba da kawo muku fa'idojin. Gobe ma akwai fa'idan da za mu bayar na lalata sihiri na ayoyin Alkur'ani da ake abin nan. Saboda haka in kana son ka samu, to fi ma labudda ku daure ku riƙa sa mana like kuma ku riƙa subscribing din channel ɗinmu ga waɗanda ba su yi ba. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.